Waɗanda suka saci tiriliyoyi an san su, mun gan su a kotu. Ga waɗanda suka saci biliyoyi. Ga waɗanda suka saci tiriliyoyi an san su, mun gan su a kotu. Ga waɗanda suka saci biliyoyi mun gan su, an gan su a kotu. Amma suna zuwa aka ba da beli. A faɗa mana dalilin da ya sa
Ana faɗi tashi da Ana faɗi tashi da
aka hana shi beli. Shi ne kawai. To ta nan muka san cewar ba adalci za a yi ba. Tun farkon farawa abin da na faɗa shine kan cewar ba a nemi a kama shi ba sai dan kawai a tozarta shi, a rufe bakin waɗanda suke faɗa wa gwamnati gaskiya. Ya kamata gwamnatin Tinubu ta gane cewar mu tun da Allah ya halicce mu, ya halicce mu ne akan yaƙi da zalunci.
Wanda muka gada shi.
Abin da muka gada kenan, ni na gaji wannan.
Ni ma na gaji shi.
Ubana ɗan NEPU ne. A cikin NEPU aka haife ni. So mu abin da muka iya shine wato abin mun ga ba daidai ba mu ce ba daidai ba ne. Kaga akan magana professor. Shin tun yaushe ma professor ya bar inda yake aiki? Isa duk tuntun yau a shekara 9 ba su neme shi ba, sai da ya fara cewa gwamnati abin da take, musamman abin da take wa mu 'yan arewa, ba daidai ba ne. Sai a wannan lokacin kaga kenan ba dan Allah aka kama shi ba, ba dan ya yi laifi aka kama shi ba. Kuma kamar yadda shi ɗan uwana yake faɗa, shi comrade ɗina, abin da yake faɗa shine kan cewa ita hukumar EFCC ce fa da kanta ta ce professor ya zo ya fito da ɓarayi, an dawo wa da ma'aikata kuɗi har ya kai biliyan 10. To don Allah don annabi, mutumin da ya taimaka aka dawo da ma'aikatar da ya aiki kuɗi biliyan 10, shine kuma za ku caje shi da ku ce ya yi 'yan miliyoyi, kamar wanda ɗan ƙanina yake cewa ai kuɗin ma bai kai kuɗin da za ka sai Hilux ba. Eh, motocin da suke siye suna yawo da shi, suna siyan motar miliyan 300 ne da sama. To saboda haka ma'anar ni abin da nake faɗa shine mutanen arewa ku buɗe idon ku. Mutanen arewa ku gane cewar yau in professor ne, gobe ni ce. Kuma ku da ba za a ɗaure ku ba ma kashe ku ake. Kashe ku ake yi ba. Ba ku da uwa, ba ku da uba. Saboda haka idan ba za mu yi wa kanmu uwa da uba ba, to duk abin da yake faruwa da mu, mu muka siya. Yawan mu ya zama na banza. Mun zama yashin da ba shi da su.
Yanzu Hajiya, me kuke son ku gani zaman kotu ya faru a gaba?
Mu abin da muke so a yi adalci, saboda ga waɗanda suka saci tiriliyoyi an san su, mun gan su a kotu. Ga waɗanda suka saci biliyoyi mun gan su, an gan su a kotu, amma suna zuwa aka ba da beli. A faɗa mana dalilin da ya sa
Ana faɗi tashi da Ana faɗi tashi da
aka hana shi beli. Shi ne kawai. To ta nan muka san cewar ba adalci za a yi ba. Saboda haka duk abin da ya biyo baya, ɗan arewa ba adalci, ba a yi mana adalci ba. Mu kuma neman adalci jini da tsoka ne. Za mu nemi adalci, za mu nemi dole a ba mu haƙƙinmu kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba mu.
Watan 4, 2 ga wata za a dawo domin Watan 4.
2 ga watan wani?
Eh.
Yanzu zai zama na sai.
A'a, beli dai in ba a bayar a ranar 27 ba, to ya nuna kenan zai kasance a gidan kasau har sai ranar 4, ranar 2 za a fara shari'a. Amma muna kyautata cewa za a ba da belin a ranar 27. Ranar 27 na ma muna jin ciwon ciki. Domin ana maganan yanci ne na mutum. A ce yanzu zai je kwanaki 10 again kafin za a zo. Kaga mu a yan gwagwarmaya wannan bata biya mana buƙata ba. Amma akwai abu guda da yake tare da mu, muna so mu kure su ne. Domin mun kure su, mun sake kura, to ba wanda aka sana zai ce mana a'a, mun yi fitina ne. Kun ce doka ake bi, mun bi doka. Mun kawo application na bail, kun ce 27, 27 ba mu gane barci makaho ba, za a ji mu. Za a ji mu. So this is basically abin da ya faru a kotu yau. And tuhuman kuɗi da suke tuhume shi bai kai wanda sun ce Ya kawo ba.
Ya kawo.
Bai kai ba. Kaga nan gaskiya ba mu gane abin da ake cikin nadi.
Akwai lauje cikin
Barista, an ce kamar kuɗin sun tashi daga naira miliyan 90 da ake zargi zuwa naira biliyan ko nawa ne abin yake ne?
A'a, ai mu ba mu su masu tuhuma za su fara yawan kuɗi. Mu yanzu muna maganan kuɗin da ya dawo a Najeriya da su biliyan a rubuce.
Kamar nawa ne?
A biliyan 4 10 ke biliyan 10 haka ba, wanda an dinga karɓa bisa ga kuɗin da aikin da yake yi. Ya rubuta an dinga bi diddigi kuɗin da aka samu an mayar wa gwamnatin tarayya da aka sata biliyan 10 wanda shi ya kawo. Yanzu ana maganan biliyan 90 shine ake miliyan 90 shine an samu shi sarka ana yau da shi.
Bai kai kuɗin Hilux ɗin da yake.
A'a. So wannan shine uwar magana. To mu tambaya nan shine wanda ya iya kawo wa Najeriya biliyan 10 za a je yanzu a ɗiba ma'aikata waɗanda sun kai barikin soja an ja rufe shi da sha gida. Waɗannan wanda rundunoni ya kai nan da an sa su hanyar Zamfara yanzu da mutane suna noma da an samu zaman lafiya. Sun bar Bello Turji yana magana daji. To saboda haka mu abinda muke nema mu yan gwagwarmaya shine ba mu adawa a yi ma wani dan gwagwarmaya shari'a Najeriya, babu. Duk wanda ya taka doka a yi mishi shari'a bisa ga doka. Amma ba daidai ba ne ba su rubuta mashi takarda sun gayyace shi kafin ya ki zuwa ba. A nan ne muka fara ganin cewa akwai yunkuri a tozarta adawa a Najeriya. Mutum wanda ya aika gwamnati kan wannan matsayin da sai su rubuta mishi takarda, muna gayyatan ka. In ya ki zuwa za a amfani da ƙarfi a ji a kama shi. Ba a rubuta mishi takarda ba, ba komai, yana zaune da matan shi da yara, aka mamaye gidan shi.
Kuma ba warrant.
Ba warrant, ba komai. Aka mamaye gidan shi, an doke shi kamar ɗan ta'adda, iyali suna magana ana nema a ci zalin su. Saboda haka mu gwamnati Najeriya ta san matsayin mu, idan dai za ta yi shari'a bisa ga doka mun yarda. Kuma barayi waɗanda suke a cikin gwamnati wanda nasu ya fita a fili kuma an bar suna zaune, me ake jira da su?
Ana ba su magana.
Me ake jira da shi? Idan an kama prof a kaka masu.
Ni kawai ga saƙo na kai tsaye. Duk irin mulkin mutum, duk irin kama karyar shugaba, wallahi ba zai mulki irin na Fir'auna ba. Duk munafincin mutum ba zai munafinci irin na Hamana ba. Duk dukiyar da zaka sata baka arziki irin na Ƙaruna. Amma ina Ƙaruna, ina Hamana, ina Fir'auna? Allah ya darkake su, ya ƙarfin mulkin su, ya ƙarfin zuciyarsu, ya ƙarfin munafinci, ya Ƙaruna, ya Hamana, ya Fir'auna, ya duk wani azalimi mai cewa mutane haƙƙinsu, ya duk wani azalimi mai kama karya, da duk wani azalimi mara adalci. Wannan shine sako na kai tsaye.
Amma Hajji Mahdi, tunda ku abokan farfesa ne, wasu za su ce me zai hana ku nemo hujjoji da yanzu kawai za a lalubo yadda za a yi, tunda adalci kuke sa ku gabatar da hujjojin nan gaban kotu mai
Ai hujja a kotu ake kawo ta. Akwai hujjar ta wuce cewa hukuma ta gwamnatin tarayya ba ta farfesa ba, EFCC a ƙarƙashin yawan Farfesa Yusuf ta rubuta takarda, Magu ya sa hannu cewa suna yaba wa farfesa cewa ya ɗauki matakan da suka jawo aka samu ma gwamnatin tarayya kuɗi na daga hannun ɓarayi har biliyan 10. Wanda ka ba takardar yabo ka ce mashi ka gode, ka yaba, Allah san barka, ya taimake ka kana yaƙi can jira ko shi ne zaka zo ka ce wai Eh, bayan shekara 9 wai ya kashe miliyan 90.
bayan shekara 9.
Ai ka san da jin wannan dundumi ne.
Iri ya kama da mutum.
Bacci ne. Sannan wallahi ƙara ce ta sarewa. Ƙarar sarewa da farko da daɗi, tsakiya da daɗi, amma a ƙarshe me take disashewa take.
Wani dalili za a riƙe wannan bawan Allah bayan an riƙe shi na fiye da sati 2, makonni 2, yanzu kuma a ce an ɗaga shari'a sai ran 27 ga wata? Shi wannan bawan Allah, ina son jama'a su fahimci cewa ba fa shi yake kotu ba, adalci ne ke kotu, ba Profesa Usman Yusuf yake kotu ba, gaskiya ce take kotu, ba Profesa Usman Yusuf yake kotu ba. Gwamnati ce da ita da ayarinta da duk waɗanda suke mara mata baya akan tafiya na zalunci.
da ƙasƙantar da gaskiya ga wanda ya fito ya jajirce yana gaya wa gwamnati gaskiya, yana gaya wa al'umma gaskiya, yana ce ga inda ya kamata a dosa. To in ka sa takunkumi ma wannan bawan Allah, to kai shirin sa mana takunkumi duka.
To amma Dr. Ladan Salihu, tunda dai adalci aka ce kuma kotun nan za ta yi wa kowa adalci, haka ake fata kuma ta an zo. To menene abin da hukumomi suka yi wanda kuma ba daidai ba?
Abin da hukumomi suka yi wanda ba daidai ba shine ana wato sassarfa, maimakon a gaggauta yi wa bawa adalci, sai ana amfani da madafa na doka ana laɓewa ba za a gaggauta yi masa adalci ba. Ai in ka tsare mutum ka ce kana tuhumarsa da laifi, sai kuma ka gaggauta ka fito da hujja da yake ga sunan ƙarara wanda yake ka bayar na tsare shi, ba wai ka ce wai kawai ka tsare shi dan doka ta ce da kaza da kaza ba.
To amma Dakta, na san
Mutum nawa, tsaya ka je Zaharaddin, mutum nawa suke gwamnati yau, kamar yadda ƴan uwana suka faɗa, da suka saci biliyoyin kuɗi, biliyoyin da kanka ma wato hankali ba zai iya badawa ba, da suke tafiya suke garari,
Dakta, waɗanda suke
Kuma suna cikin gwamnati.
kuma suna cikin gwamnati, suna majalisa.
Amma Dakta, tambayar nan na san waɗansu za su yi wannan tambayar su ce wai ku adalci shine kawai a sake shi shine adalci, idan ya yi laifin kuma da ake zargi.
Amma ga wannan bawan Allah ana maganan a'a, adalci shine a yi masa hukunci.
Ai ban shirya.
In aka yi masa hukunci aka same shi da laifi kamar kowane ɗan ƙasa, sai a bayyana laifinsa, sai a ce ga hukunci. Amma ba wai kawai a ajiye shi ana laɗewa da wani abu don a cutar da shi ba.
Abin da an martanin mu a matsayin mu matasa kuma jagororin matasa na ƙasar nan, dole na mu yi tsaye domin tabbatar da adalci bisa ga zaluncin da ake so a Professor Usman Yusuf. Wannan abin da gwamnati take son ta yi babu gaskiya ciki, babu adalci ciki. Sanin mu Prof yana ɗaya daga cikin dattijo na ainihin arewacin Najeriya wanda rage muna, wanda kuma ke magana da asalin a yi gaskiya, a yi adalci. Abin da duk duniya ta sani ne, Professor a mutum ne wanda an zaune a America. Ba kan komai aka dawo da shi Najeriya ba domin ya yi gyara ga hukuma ta NHIS. Kuma da ya zo gyaran hukumar NHIS ya isko abubuwa da dama wanda ka ba daidai ba. Wanda wannan dalilin ya ba da gudunmuwa kuma ya kwata kuɗin da suka ta sama naira biliyan 10. Duk mutumin da zai zo ya kwato ma hukuma kuɗin da sun ta sama naira biliyan 10, yanzu a ce gwamnati tana charges ne da kuɗin da sun kai naira miliyan 90. Yanzu wanda ya kwato biliyan 10, ni an kai miliyan 90. Sannan bisa ga zaman da ake yi na kotu, muna kira ga gwamnati ta yi adalci.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, a sabon sako zuwa ga shugabannin Federal University na Dutsin-Ma. Saboda ba komai muke buƙata ba, adalci muke buƙata. Kuma a irin adalcin da alhamdulillah muke da shi, shekaran jiya da muka ga ‘yan uwanmu Tijjanawa shugabanni sun je sun zauna da shugabannin makaranta, musamman har da shi a BC Armayawu, aka zauna da shi suka tattauna. Amma ashe an yi mana yaudara, an yi mana zamba cikin aminci, an yi mana zamba cikin aminci. Mu fa ba alfarma muke nema a wajen ku ba, a'a, hakkinmu ne muke so a ba mu, hakkinmu ne. Allah yana cewa wa atu zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabili wala tubazzir tabzira. Ku baiwa ma'aboci kusanci hakkinsu. A baiwa ma'aboci kusanci.
Wayannan ɗaliban inda ba sa cikin makaranta, a wajen makaranta ne suka ce za su zo su yi wazifa, ba za mu goyi bayansu ba. A'a, annan muna so ne a ba su hakkinsu na 'yan kasa, hakkinsu suna karatu a jami'a ta gwamnati. Wannan shine muke so shugabanni su sani. Ba alfarma muke so a yi mana ba. Saboda haka wannan zaman da aka yi akwai yaudara a ciki, ba mu amince ba, ba mu yadda ba. Shugaba Armayawu, ka sani ba mu yadda ba. Amma jiya mun ɗauka da ciki ɗaya ne aka yi mana, aka ce su je su yi wazifa a masallaci na bakin library, su yi zikirin juma'a a babban masallaci duk sati. Sai ni kai na jiya na fito mun gode wa shi a vice chancellor da shugabanni a bisa adalcin da suka yi. Ashe yaudara suka yi. Wancan ɗin ba masallaci ba ne, musalla ne. Musalla ne wanda ko kansa ba a rufe yake ba, wato ma ko damuna ake ko wani abu ne, a ranar ba za a yi sallah ba, wazifa a cikinsa ba. Amma da yake mu mun ɗauka masallaci ne, kuma mu masallaci duk ɗaya ne a wajenmu. Babba ƙarami duk ba mu bai damu ba, a mu dai a ba mu mu yi wazifan da mun ɗauka wa kanmu ibadan da muke tsakaninmu da Allah. Shasa mun ce mun amince. Shasa su ma shugabannin da suka tafi sulhu suka ce sun amince, ashe yaudara ce. Ba su bar makarantan ba, suna fita suka ce ai wannan din ba masallaci ba ne, musalla ne, kansa ma ba a rufe yake ba. Wani irin yaudara ne, wani irin yaudara ne. Masallaci fa duk kasan nan ba masallacin da ta kai Central Mosque na Abuja. Ita ce babban masallaci ta kasa gaba ɗaya. Muna da ‘yanci, muna wazifa, muna zikirin juma'a a cikinta, saboda mu ‘yan kasa ne. Ba yadda Yahudawa ta Wahabiya ba su yi ba, sun gagara. Saboda me? Saboda ba alfarma ba ne, ‘yancinmu ne. ‘Yancinmu ne. Saboda haka shugaba Armayawu, ka je Abuja, Central Mosque na Abuja, muna wazifa a ciki, muna zikirin juma'a. Babu abin da ‘yan izala ba su yi ba na su hana, ya gagare su. Me yasa ya gagare su? Ba wai ƙarfin to ba ne, a hakkinmu ne. Mu ‘yan kasa ne, masallaci kuma na kasa ne. Kuma yadda kuke da rashin basira, ba mu taba zuwa masallatan ‘yan izala muka ce za mu yi wazifa ko zikirin juma'a ba. Mu saboda ba mu ɗauke ta ba masallaci ba, saboda Allah ya gaya mana wayancan ba masallatai ba ne. Masjidu diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina. Saboda haka ba mu taba ɗaukanta a masallaci ba. An fahimci zancen? To abin da mu muke buƙata shine, abin da muke buƙata a cikin wancan shine adalci. Adalci muke buƙata. Kuma Armayawu, ka sani, wallahi azimu, zaka shiga bala'in da a ranan kiyama ma ba za ka kuɓutar da kanka ba. Don Allah yana shela, yana magana cewa wa man azlamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fiha ismu. Wannan amsan, Armayawu, za ka iya ka ba da amsan wannan tambaya? Wa man azlamu, ai la ahadan azlama minhu. Wa ya kai wannan zalunci? Sai ka ce kai sauri ka ba da amsa. Ai duk duniya babu azzalimi tantiri ɗan iska munafiki irin wannan mutum. Waye? Mimman mana a masajidallahi, wanda zai hana masallatan Allah an yi zukara fiha ismuhu, a ambaci sunansa a ciki. Ya hana zikiri, ya hana ambatan Allah. To Allah ya ce duk duniya babu azzalimi tantiri munafiki duk duniya irinsa. Yanzu kai Arma ya kana so ka zama azzalimi wanda duk duniya babu irinka.
Saboda wasu 'yan iska, munafukan addini sun zo sun yaudare ku, suna nuna muku cewa izala nan, in izala ita ce gaskiya, me yasa suka rabu biyu? Me yasa suke sine wa junansu? In gaskiya ne ba sun kowa suna taka ma kitabu wa sunna ba, me yasa suka rabu biyu? Me yasa suka samu salafanci? Me yasa suke sine wa junansu? Me yasa suke kafurta junansu? A ba kayan Allah ba ne, ba kayan manzon Allah ba ne, ba kitabu wa sunna suke da'awa ba. Sannan mu dawo ɓangare guda ɗaya. In ana so abu guda ɗaya mun yadda, masallatan kasan nan kaf gaba ɗaya mun yadda da doka guda ɗaya, a ce in ba sallah ba, ba za a yi wani abu ba a cikinta. To mun amince. Ba za a yi tafsiri Ramadan ba, ba za a yi tahajjud ba, ba za a yi kowane irin karantarwa ba. Iya abin da za a yi a cikin masallatan jami'a shine kawai a zo a yi salawatul hamsu, a zo a yi sallan juma'a, a zo a yi agreement, mun yadda. Amma in muddin zaka zo ka yi abin da Allah bai san da shi ba, manzan Allah bai san da shi ba, sahabbai ba su yi da shi ba, ƙarshe dai mu abin da zaka ce mu wazifa ɗin ka ce bidi'a ne, to kai naka da kake yin tafsirin Ramadan a ina ya ta samu tabbaci a cikin nassin Alkur'ani? Ma anzalallahu biha min sultan, lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala ashabihi. To saboda haka menene abin da zai sa a ci mana mutunci a ƙasar nan? In wannan ɓangaren kuke so ma mu mun yadda, mun fi son hakan ma, mun fi so hakan ma. Iya masallatan gwamnati na kaf kasan nan a sa doka a yi agreement, kawai iya abin da za a yi a cikinta ita ce kawai sallah salawatul hamsu. Abin da za a yi a cikinta kawai ita ce sallar juma'a. Mun yadda a zo a rubuta agreement, mu ma ba za mu je mu yi wazifa ba. Amma in dai wani mutum zai zo ya ce wai da sunan zai yi nasiha ko zai yi karantar ko kuma zai zo ya yi tafsiri ko za su zo su yi tahajjud, ba mu yadda ba. Dan duk wannan abin lam yaf'al rasul ba, Allah bai ce ai ba, annabi bai yi ba. In wannan ɓangare kuke so, muna marhaba, muna son haka. In kuma dalili kuke so mu bayar na tabbacin zikiri, mun yadda a zo a zauna. Allah yana cewa kul khatu burhanakum in kuntum sadiqina. Mu zo mu zauna. Bangare guda ɗaya, in ka ce min ninawa bidiyo ne, to kai ma ga bidiyo inda kake a cikin masallaci wanda ba umarnin Allah ba umarnin manzan Allah, kuma manzan Allah bai taba yi ba. Yanzu gashi Ramadan muka sa, za zo za ce za zo a yi tafsiri Ramadan a cikinta, to ba mu yadda ba saboda bidi'a ce. Za a zo a yi tahajjud, to ba mu yadda ba saboda bidi'a ce. Kabo da kabo. Bangare ɗaya kenan. Bangare biyu kuma, in ana so ne, to wannan abin da kuke yi ina asalinta? Ba za mu je wata nesa ba, kawai abin da za mu ɗauko za mu ce to ga Riyadu Salihina na Imamu Nawawi, a zo a karanta. Ga dalilai birjan la tu'addu wa la tuhsa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya zo a cikin sunnan manzon Allah, ya zo a littafin Allah. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kharaja Muawiyata radiyallahu anhu ala khalqatin fil masjid. Sayyidina Muawiya ya fito a wata halka. In aka ce halka shine round, a zo a yi kuri, a yi round about, a yi zero, a yi o, mutane su zo su kewaye su yi round, su zo suna zikiri, shi ake cewa halka. An fahimci zance ko? Wato shi ya sa ma Imamu Nawawi ya sa wa wannan babu hilakun zikir, babu a zo a kewaye a yi kuri, a yi round, a yi ta ambatan Allah. Babu hilakun zikir wan nadamu ila mulazimatiha. Kuma ana kwadaitar da al'umma su lazimci duk inda aka yi rawun, aka yi kuri, ana zikiri. Imamu Nawawi babu guda ya kewaye wa wannan.
An fahimci zancen? To a cikin babu a hadisi na ƙarshe, sai na Mu'awiya ya fitowa wata halka, wata da'ira, wata round, wata zero, wata O, wata round about, amma na zikiri. A ina kuma? Fil masjid, ba a gidanka ba, ba gidan babanka ba, ba gidan jatumarka ba, a ina? Fil masjid, a masallaci. Waye Mu'awiya? Sahabin manzon Allah. Ya zo ya tarar da abokanansa sun yi rawun a cikin masallaci. Faƙala, sai ya ce musu, ma ajlasakum, ya zaunar da ku? Qalu jalasna nazkurullaha. Kaji arma yawo vice chancellor, kaji. Sahabban sai na Muawiya suka ce masa, jalasna, mun zauna ne, nazkurullaha, muna zikiri, muna ambatan Allah, muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, jalasna nazkurullah. Assalamu alaikum. Ba wani dan iska fa da yanzu zai zo yi mana abin da muke a bisa yakini muke yi, a dalilai da hujja muke yi. Qala, sai na Muawiya ya ce musu, Allah ma ajlasakum illa zaka. Tambayan da ya musu kenan. Yanzu na hada ku da Allah, ba abin da ya zaunar da ku sai wannan. Qalu ma ajlasna illa zaka. Wallahi ba abin da ya zaunar da mu illa wannan, ma'ana shine illa zikirin Allah. Ba abin da ya zaunar da mu sai ambatan Allah. Qala, sai na Muawiya ya ce, amma inni lam astakhlifkum tuhumatan lakum wa ma kana ahadun bi manzilati min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aqalla anhu hadisan minni. Yace wallahi ba na ba ku rantsuwa ba ne dan tuhuma. Kuma wa ma kana ahadun bi manzilati min rasulillahi aqalla anhu hadisan. A irin masayina babu mai ƙarancin hadisi irina a cikin sahabbaina, a cikin group dinmu, a cikin category namu. Sun fi ni yawan hadisai, abokanaina, sa'annina. Amma duk da haka ya ce na kiyaye wannan hadisi. Sai na Mu'awiya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sani cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kharaja ala khalqatin. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya fito a bisa wata halka, wata da'ira, wata round about, wata kuri, wata zero, shine halka. A kewaya a round ana zikiri. Ya ce to wallahi wata rana manzan Allah da kansa, ba shi chancellor kaji, ya fito wa wata halka, wata da'ira ta zikiri. Manzan Allah ya fito ya same su, sahabbansa, sahabban manzan Allah sun yi kuri, sun yi rawun. Wannan wa yake magana? Sayyidina Muawiya da ya zo ya samu abokanansa su ma sun yi kuri, suna koyi da sahabban manzan Allah, suna zikiri. Sai ya ce ya ba su rantsuwa, ya ce wallahi ba na ba ku rantsuwa ba ne dan tuhuma, ni ma na ga manzan Allah ne wata rana ya fito wa wata halka ta zikiri kamar yadda yanzu na fito na same ku a cikin masallaci kun kewaye kuna zikiri. Sai ya ce manzan Allah ya ce musu, ma ajlasakum, me ya zaunar da ku sahabbaina? Kalu, sai sahabban manzan Allah suka ce, jalasna nazkurullaha. Kaji arma yawo, mun zauna ne muna ambatan Allah. Kalu jalasna nazkurullah, mun zauna ne muna ambatan Allah, muna la ilaha illallah, muna istighfari, muna salatin annabi. Wa nahmaduhu, muna gode masa, alama hadana lil Islami, kuma mun zauna ne muna gode wa Allah a bisa shiryar da mu da yayi zuwa ga musulunci. Wa manna bihi alaina, Allah yayi mana baiwa da musulunci, shi yasa muke gode masa. Muna ambatan Allah kuma muna gode masa, muna tahmidi. Qala yani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce Allah ma ajlasakum illa zaka. Yanzu na hada ku da Allah, ku sahabbaina, inji Muhammadu Rasulullahi.
Yanzu ba abin da ya zaunar da ku sai wannan ambatan Allah da kuma godewa Allah. Suka ce wallahi ma ajlasana illa zaka. Ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Kalu wallahi ma ajlasana illa zaka. Sahabbai suka ce wallahi, sahabban manzon Allah fa suka ce ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Kala, sai manzon Allah ya ce amma inni lam astakhlifkum tuhumatan lakum walakinahu atani Jibrilu fa akhbarani anna Allah yubahi bikum al malaikata, rawahu Muslim. Manzo Allah ya ce wallahi ba na ba ku rantsuwa bikumul mala'ikatu, Allah yana alfahari da ku, yana gorantawa mala'iku, yana cewa ga bayina yau suna ambatan Allah, suna ambatona, suna zikirina, suna kama sunana. Allah yana gorantawa mala'iku. Allah yana alfahari da sahabban manzon Allah wanda sun yi zikiri. Amma yau kai kuma a cikin mulkinka wasu sinannu la'anannu su zo su baka shawara a hana su. Saboda haka wannan sulhun da aka yi ba mu yarda da shi ba. Tunda can din da inda masallaci ne mun yarda, amma can din ba masallaci ba ne. Saboda haka me zai sa ba za a ba su a masallacin gwamnati, a makarantar gwamnati, a wannan din ba za su yi wazifa da zikirin juma'a ba? Me yasa ma aka raba masallacin da za a yi wazifa daban, masallacin da zikirin, me yasa aka raba? Akwai wata munafurci a ciki. Sai gashi ashe muna dole a ambaci Allah a cikinsa. Ba abin da Allah yake so kamar ambatonsa. Fi buyuti azinallahu an turfa wa yazkara fiha ismu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Rijalun la tulqihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Kaji ko an zikrillahi sannan aka kawo sallah. An zikrillahi sannan aka kawo sallah, dan kar ma ka fassara zikirin da sallah. Rijalun la tulfihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Wasu mazaje ne siye da siyarwa ko makaranta ko aikin gwamnati ba zai hana su barin ambatan Allah ba. Wai kame salati kuma suna sallah, suna zikiri kuma suna sai da sallah, kuma suna ba da zakka. To Allah ne ya faɗa cewa akwai bayinsa da za su ambace shi a cikin masallacinsa. To saboda haka, a hadisi na gaba, wa an Abi Waqid al-Haris ibn Khawf radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainama huwa jalisun fil masjid. Bainama huwa jalisun fil masjid. Duk masallatan Allah na ambatan Allah ne. An fahimci zancen? To saboda haka manzo Allah yana zaune a cikin masallaci. Bainama huwa jalisun fil masjid. Tsakanin yana zaune a cikin masallaci. Wannasu ma'ahu, mutane suna tare da shi. Iz aqbala salasatu nafarin, sai wasu mutane guda uku suka fuskanto shi. Fa aqbala isnani ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mutane biyu suka fuskanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zahaba wahidun, sai ɗayan ya juya baya ya tafi. Fa waqafa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa amma ahaduhuma fara'a furjatan fil halqati fajalasa fiha, wa amma al-akhar fajalasa khalfahum, wa amma salisu fa adbara zahiban. Falamma faraga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzala da suka zo duk ya gansu. Ɗaya ya ga wata da'ira, wata furja, wani allowance, wani chance, wani guri wanda zai iya ya ɗauke shi a cikin da'ira. Da ya ga gurin zai ɗauke shi, sai ya zo ya taba su, ya zo ya shiga cikin da'iran shi ma ya zauna. Ɗaya kuma ya ga da'iran ta cika, sai ya zo ya zauna a bayansu, ya buɗe wata da'ira. Ɗaya kuma ya juya bayansa ya tafi. Ya juya bayansa ya tafi. Qala ala ukhbirukum anin nafari salasa, da ya gama abin da yake yi Sai manzo Allah ya ce, shin bana ba ku labarin wayannan mutane guda uku ba wanda yanzu suka zo? Amma ahaduhum, ku sani cewa guda ɗaya, fa'awa ilallahi fa'awahu ilaihi, sai ya taro kansa zuwa ga wajen Allah. Da ya ga akwai inda zai ɗauke shi, bai yi ɓata lokaci ba, ya zo kawai ya buɗe da'ira, ya ce wannan shine inda yake buƙata, ya shiga tsakanin da'iransa ya zauna. Amma abin da nake so in karanta nan shine fil masjid, a cikin masallaci ne, ba a wajen masallaci ba, ba a musalla ba, a cikin masallaci kuma na waye? Na manzan Allah. Wancan da'iran da aka yi ana zikiri a wani masallaci? A masallacin manzan Allah. Sannan wani kuma yau ɗan iska, ɗan zani anguwa kawai ya zo ya ce wai shi wai ya hana zikiri a cikin masallatan Allah. Masallacinsa da yake masjidu dirara ne, ban ba ma bukatansa, amma in dai masallatan Allah ne, kuma masallatan nan na gwamnati ne, za mu zo mu yi. Amma ba mu taɓa zuwa masallaci wani ɗan izala a cikin gari mun ce za mu je mu yi zikiri ba, saboda mun san ba masallaci ba ne. Saboda haka shi wannan guda ɗaya da ya ga furja kawai sai ya zo ya shiga ya zauna. Saboda haka ya taro kansa izuwa ga wajen Allah, Allah ma ya jawo shi izuwa gare shi. Wa mal akhar, amma shi na biyu, fastahaya Allahu minhu, ya ji kunyan Allah sai ya zauna a bayan mutane. Shi ma Allah sai ya ji kunyansa. Wa ammal akhar, amma na ukun su na ƙarshen, fa'arada, ya juya baya ya tafi, fa'arada Allahu anhu, sai Allah ma ya juya gare shi, ba shi ba Allah. Muttafaqun alaihi, hadisi ne Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. To yanzu shi da ya zo ya ga ana zikiri ya juya bayansa ya tafi, Allah ma ya juya daga gare shi. To kai kuma ba wai ka juya ka tafi ba, ka hana. Kuma Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismu wa sa'a fi arabiha. To saboda ka in uwa musulmi, wannan al'amarin fa ba alfarma muke nema ba. Ba alfarma ba ne, wannan shine abin da muke so ku gane, ba alfarma ba ne. Dokan Nijeriya tana ba mu dama mu yi ibadan da muka fahimta, in dai ba za ka tada fitina ba. Saboda haka mu abin da muke gayawa shugaban makarantar jami'ar Dutsen ma, masallacin nan dai babban, a nan za mu yi wazifanmu, a nan za mu yi zikirin juma'anmu. Kuma zikirin juma'a da wazifa ba ta haɗu da lokacin sallah ba, mu ma masu sallah ne, dukkansu ana yi ne bayan sallah. Zikirin juma'a bayan la'asar ne, an gama sallar la'asar, kafin sallar magariba ake yin ta. Kaga bai shafi lokacin sallah ba. Wazifa bai shafi lokacin sallah ba, balle a ce a'a ya haɗu da lokacin sallah. Za a iya a yi zikirin wazifa bayan sallar asubahi, za a iya a yi wazifa bayan sallar la'asar, za a iya a yi wazifa bayan sallar magariba. Dukka baya ne, bayan sallar asuba, bayan sallar la'asar, bayan sallar magariba.